Ku tashi mu kama ta.
PDP farar uwa babbar rumfa, 'yan Najeriya ku tashi mu kama ta.
Mai sauraro, zo zauna ka ji 'yan siyasa da aƙida tsantsa irin su tsohon gwamnan jihar Kaduna da shine gwamna na farko a wannan jamhuriya a jihar Kano da ya kwashe shekaru 8, Sanata Ahmad Muhammad Makarfin, da tun da suka kafa jam'iyyar PDP bai taɓa ficewa daga jam'iyyar ya kaɗa wani guri ba.
Ba mun shiga jam'iyyar PDP ba ne, mu kafa ta muka yi. Saboda ka kishin da waɗanda wani dalili zai sa su shigo ko suka shigo daga baya akan jam'iyya zai sha bamba. Ba kowa kake samu mai aƙida na siyasa ko yadda da cewa Allah shi ke badawa shi ke karɓa ba.
Tsohon gwamna so biyu, kuma tsohon ɗan majalisar jan tarayyar Najeriya so biyu, kana tsohon shugaban riko na jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, kuma sakataren kwamitin amintattun jam'iyyar PDP, ya ce ai irin wannan zari rugar zare jiki da ake ganin wasu na yi a cikin jam'iyya an taɓa yi a baya.
Ka tuna lokacin President Goodluck Jonathan, kusan kowa ya fita ya koma PDP. Amma da Allah ya shirya karɓar mulki wajen Jonathan, aka zo aka yi zaɓe. Ina cikin waɗanda suka faɗi zaɓen nan. Abu biyu za su canza fasalin siyasar Najeriya, su nuna ma inda aka sa gaba, su nuna ma zaɓi. Na farko, manyan jam'iyyun su zaɓuɓɓukan su na shugabanni. Na biyu, jam'iyyun su tsaye da 'yan takararsu. Wannan fa shi ne zai fito da fasalin siyasan da za a yi.
To ko yaya masu tsantsar tsabar aƙida ta siyasa irin su Sanata Ahmad Muhammad Makarfi ke ji da mutanen da aka gama musu ɗawainiyar ganin an zaɓe su amma suka zare jiki suka bar jam'iyyar PDP a wannan ƙasa?
Akwai takaici kan jama'a su ɗauki amana su ba mutum, Allah ya yarda ya baka, to amma kuma yanzu mutum ya ce a'a, dabara shi ce ko wani iko na wani ne ko na wasu ne ba na Allah ba. To sai ka bar mutum da tunanin shi. Suna da 'yancin su canza jam'iyya, ba dole. Amma duk abin da kai kuma akwai ɗaya ɓangaren. In ka yi abin da ya so sa mutane, to har abada yadda da kai ta ƙare.
Da yawan masu haro za su so sanin sirrin da ya sa Sanata Ahmad Muhammad Makarfi ya zaman shi daram da kau cikin jam'iyyar PDP cikin duk shekarun da aka yi da bai taɓa sauya sheka ba.
Mu da muka tsaya PDP ba mun tsaya ne wai don ba mu san abin da muke ba, aƙida ne da hangen gaba. In ka lura, ba wanda bai fita babba ba a PDP, ta mutu ba ta mutu ba. Amma inda wasu jam'iyyun ne aka yi musu haka, ba za ka neme su ka rasa. PDP ta jama'a ce, in wani ma babba ya tafi, na ƙasa za su taso su zama manya. Lokaci ne. Ni na san cewa da masu shirye-shirye na shigowa PDP, na san kuma irin lokacin da za su shigo PDP. Saboda ka kada ɗauki abin da ke fara yanzu kamar abu ne na dindindin da ya faru.
To shin ko akwai wani lissafin siyasa da Sanata Ahmad Muhammad Makarfi ke hangowa game da masu barin jam'iyyu a irin wannan lokaci?
Yanzu lokacin barin opposition, saboda dalilai daban-daban, ko na tsoro ko na neman abinci. Amma lokacin komowa opposition yana nan, sai lokacin da duk burin mutum da tunanin shi ya ga ba haka ba ne, sai kuma su dawo suna neman makoma. A nan ni kirana daga 'yan siyasa, kowace ma jam'iyya, a rinka la'akari da 'yan je kaka dawo.
Waɗannan fa tsakure ne kawai cikin tsantsar tattauna da muka yi da tsohon gwamnan jihar Kaduna so biyu a jere, wanda shine gwamnan farko a wannan jamhuriya da muke ciki, kuma ya ɗan masarjan tare Najeriya nan ma so biyu kafin zama shugaban riko na jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, da kuma yanzu haka shine magatakardan kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya. Sanata Ahmad Muhammad Makarfin da ya tsatsefe tsantsar tsabar siyasar da ake ciki a wannan ƙasa, tare da ta'alikin tattauna batutuwan siyasa da abubuwan da ka iya zuwa su dawo game da siyasar ma baki ɗaya. Mai sauraro, kai dai kasance da wannan tattauna don sanin sirrin siyasa da abubuwan da ke tafi a wannan ƙasa.
Inuwa ta ce muke daɗa zaunawa, don shashafa mai sumar mu tajewa. Mu ci abinci don ciki na taɓa yunwa, muna ta raha muna faɗin alamai mai ta'i.
PDP farar uwa babbar rumfa, 'yan Najeriya ku tashi mu kama ta.
Mai.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani shiri na musamman. Inda wannan karan muka yi takakkiya zuwa wurin shehun malamin siyasa, tsohon kwamishinan kuɗi kuma gwamnan jihar Kaduna na farko a wannan jamhuriya, gwamnan da ya fara shekaru 8 a jere a jihar Kaduna a matsayin gwamna. Sannan tsohon ɗan masarjan tare Najeriya nan ma sau biyu a jere a babban birnin tare Abuja. Kana tsohon shugaban kwamitin riko na jam'iyyar PDP lokacin da jam'iyyar PDP ta nemi ta rikirkice aka bashi ya seta ta. Kuma yanzu sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP a tare Najeriya. Sanata Ahmad Muhammad Makarfin da takanas muka nemi jin ta bakin shi game da irin yadda siyasa ke nema ta jirkice a Najeriya da kuma irin ruwan riddar siyasar da ake ci gaba da yi, musamman da 'yan jam'iyyar PDP da ke ta ficewa daga jam'iyyar zuwa wasu jam'iyyu. Kuma da yake shehun malamin siyasa ne, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi ya ce ya kamata dai alƙanci akwai bambanci tsakanin waɗanda suka kafa jam'iyyar PDP da 'yan tayi daɗin da kan leƙo ko kuma su zo daga bayan da in kaga sun fice bai kamata ma kai mamaki ba.
To, salamu alaikum. Ka faɗi ni da su da Lamido. Mu biyan nan tare ma da wasu, amma tun da ka faɗi mu biyu ne, ba mun shiga jam'iyyar PDP ba ne. Mu kafa ta muka yi. Muna cikin wanda muka kafa jam'iyya. Saboda ka kishin da waɗanda wani dalili zai sa su shigo ko suka shigo daga baya akan jam'iyya zai sha bamba. Ba kowa kake samu mai aƙida na siyasa ko yadda da cewa Allah shi ke badawa shi ke karɓa ba. To, abubuwan da kake gani irin wannan abun ne na ƙarfin aƙida ko rashin ƙarfinta ko ƙarfin imani ko rashin ƙarfin imani. Kuma ba wai yanzu ne kawai ya faru ba. Ka tuna lokacin President Goodluck Jonathan shekara ta 2015, kusan kowa ya fita ya koma PDP, majalisa, gwamnoni, kusan kowa ya fita ya koma PDP. Amma da Allah ya shirya karɓar mulki wajen Jonathan, aka zo aka yi zaɓe, ina cikin waɗanda suka faɗi zaɓen nan. Ba wai yanayin ɗaya ne ba, amma wannan ya nuna cewa Allah ne mai badawa, shi ne mai karɓa. Kuma zaɓen nan ba gobe ba ne, ba ka san abin da zai faru daga yanzu zuwa wannan lokacin ba, wanda duk tunaninka sai ya zo ya wargaje. Saboda haka akwai takaici kam jama'a su ɗauki amana su ba mutum, Allah ya yarda ya baka. Wasu in ka kalli yadda ma Allah ya ba su, kai ba ka ce haka zai faru ba. To amma kuma yanzu mutum ya ce a'a, dabara shi ce ko wani iko na wani ne ko na wasu ne ba na Allah ba, to sai ka bar mutum da tunanin shi. Mu da muka tsaya PDP ba mun tsaya ne wai don ba mu san abin da muke ba, aƙida ne da hangen gaba. In ka lura ba wanda bai fita babba ba a PDP, ta mutu ba ta mutu ba. Amma inda wasu jam'iyyun ne aka yi musu haka, ba za ka neme su ka rasa. PDP ta jama'a ce, in wani ma babba ya tafi, na ƙasa za su taso su zama manya. Kuma mu burinmu shine demokradiyya wanda za ta ba mutane zaɓi. In nan yi maka daidai ka yi, in can yi maka daidai ka yi. Amma in ba ka da sararin ka zaɓi me kake so ma, to kaga ai an tashi daga mulkin demokradiyya an koma wani abu kuma. Wannan shi na gida ba abu ne na gaba da wani, gaba da wance ko rashin son wani, a'a, abu ne na aƙida kuma na son demokradiyya ta ginu. Wasu ma yanzu da suke shan romanta suna jin daɗi, kakkai mamaki nan da ɗan lokaci kaɗan kuma sai kaga kuma inda ake barin nan dai nan ake kwararowa. Yanzu lokacin barin opposition saboda dalilai daban-daban, ko na tsoro ko na neman abinci. Amma lokacin komowa opposition yana nan, sai lokacin da duk burin mutum da tunanin shi ya ga ba haka ba ne, sai kuma su dawo suna neman makoma. A nan ni kirana daga 'yan siyasa Kowace ma jam'iyya a rinka la'akari da 'yan je ka dawo, saboda abin da ya shafe su kawai shine a gabansu, ba wai wani abu da za a zo a yi mutane zaƙin baki ba. Amma kowa na da ra'ayin yin siyasan da yake so, ba dole ai. Addini ma Allah ya ce ba dole, ballantana siyasa. Amma kuma a san mutum da aƙida da riƙon amana yana da muhimmanci.
In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya.
Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, wasu na ganin jam'iyyar PDP nan yadda ta karɓo a 1999 da yadda ta yi tashe a wannan zango lokacin farkon lokacin ku da abubuwan da kuka yi da shauransu, kamar ana ganin daɗewarta a matsayinta na wadda ba jam'iyyar da ta daɗe kamar ta shi ke kawo mata wannan barazana. Ba ku ji a jikinku kamar kila cewa lokaci yayi ne da jam'iyyar ko za ta canza suna ko za ta canza nau'i ko kila dole ta yi wani irin juyi kamar inda aka gaggani an yi a baya?
To ai juyin nan dukkan suna iya faruwa, amma da farko shine akwai shiri na taron na ƙasa a zaɓi sababbin shugabanni. Tunda rashin yadda da rikice-rikice tsakanin manya na ƙasa ta shiga, abin da zai warware shi kawai shine wannan zaɓe na ƙasa wanda za a zaɓi sababbin shugabanni. Kuma tattaunawa da ake ta yi kafin zaɓen nan shine a ga cewa zaɓen nan ya tafi yadda ya kamata, kuma an zaɓi sababbin shugabanni waɗanda wannan zababbin shugabannin su za su ba jam'iyya sabon shugabanci, wanda duk wani canjin yanayi da ake sa rai ko ake so a gani su ya kamata su ba da shi, tare da sauran shugabanni irin mu da sauransu wanda za mu mara musu baya.
Kana ji a jikinka a matsayinka na wanda ka daɗe a cikin harkar nan ta siyasa tun ma kafin zuwan wannan jamhuriya, kana ji a jikinka yiwuwar cewa kila wannan zaɓe zai iya sauya fasalin inda jam'iyyar PDP ko ƙalubalen da take fuskanta?
To, abu biyu za su canza fasalin siyasar Najeriya, su nuna ma inda aka sa gaba, su nuna ma zabi. Na farko, manyan jam'iyyun su zaɓuɓɓukan su na shugabanni. Na biyu, jam'iyyun su tsaye da 'yan takararsu. Wannan fa shi ne zai fito da fasalin siyasan da za a yi. Duk yanzu kame kame ake. Duk abin da kake gani a yanzu zai iya canzawa gaba ɗaya waɗannan abubuwan suka tabbata. Saboda haka ana riga malam masallaci, ana iya samun ƙawance tsakanin jam'iyyu, ana iya samun ƙawance tsakanin 'yan takara. In jam'iyyu ba su iya ƙawance ba, 'yan takara na iya yi. Wannan ya ga wancan ya fi shi ƙarfi waje kaza, a haɗu, ko kuma jam'iyyu, kuma jam'iyyun dukkansu ai suna lalime-lalime akan wannan, ba wa jam'iyyar ba ta lalime-lalime. To wannan shine abu mai ɗorewa. Ba ka zagi ka kai kanka kai kaɗai ba, in ma irin wannan abin ya zo baka cikin lissafi. Amma jam'iyyu su suke ƙawance mai ɗorewa, 'yan takara su suke ƙawance mai ɗorewa. Duk kuma waɗannan abubuwa ne wanda za su iya yiwuwa nan gaba muddin jam'iyyun suka zaɓi sababbin shugabanninsu ko kuma 'yan takara suka bayyana.
Ka shiga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP, ka kuma limanci waɗanda suka yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa da gwamna da 'yan majalisu a jihar Kaduna. Hasali babu ƙauyen da aka je yaƙin neman zaɓe baka, banda wanda kai a kafafen yaɗa labaru da shauransu da ɗaukar nauyin abubuwa. Yanzu a iya cewa a lokacin Kaduna ta yi nasara a jam'iyyarka, ta samu 'yan majalisar dattijai guda uku, wanda tun lokacin kuna gwamnati rabon da a samu wannan. Ko lokacin kuna gwamnati ma an rinka samun ƙwaya ɗaya ba jam'iyyar ko, amma kun samu duka 'yan majalisar dattijai duka, wakilai kusan ƙwaya uku kawai kuka bari, ga na jiha da sauransu, har gwamnan ma ana ganin ga wani abu da ya faru, amma sai aka ga yanzu kuma suna ta. Ya kake ji da irin wahalar da kai da yadda ka rinka nuna wa mutane buƙatar a yi jam'iyyar ka, yanzu suna ta zamewa?
Kamar da na ce, na farko suna da 'yancin su canza jam'iyya, ba dole. Amma duk abin da kai kuma akwai ɗaya ɓangaren. In ka yi abin da ya so sa mutane, to har abada yadda da kai ta ƙare. San da wannan abin da muka ɗauka ba Allah ne mai yi ba, to kuma ka ganin imaninka shi ma ya raunana. Ni waɗannan da waɗannan abu bai zan ba su.
Yanzu haka ana ganin kamar ko a kudancin Najeriya, wanda tun da aka fara PDP tana da ƙarfi, ana samun irin wannan barazana kamar 'yan kudu suna so su yi kudu saboda suna ɗan takarar shugaban ƙasa wanda shine shugaban ƙasa, har an kai ga gurin da jam'iyyar PDP ta fi ƙarfi da fito da ƙuri'u, misali kudu maso kudu da kudu maso gabas, mafi aksari gwamnonin suna ta barin jam'iyyar. Ya kake ji?
Kamar da na ce, in 'yan takarar jam'iyyu suka bayyana, a lokacin ne za ka san menene kowanne waje zai iya faruwa a zaɓe. A yanzu waɗanda ke kan kujera ne kawai, ba ma 'yan majalisa ba, saboda ɗan majalisa in shugaban ƙasa ko gwamna ya ce bai son ka, komai ƙarfin ka za a je ka gefe guda misali. Amma na nufin shugaban ƙasa da gwamnoni su ne kawai za ka ce a jam'iyyarsu dai ko kai takara da su kana bata ma kanka lokaci ne, saboda ka su za ka iya ɗauka a yanzu 'yan takara, amma ba san sauran 'yan takaran ba. Saboda haka me zai iya faruwa, kamar yadda na faɗa da su, ko mai ilimin ka yanzu ba za ka iya faɗa ba sai bayan 'yan takarar nan sun bayyana. Saboda haka masu mulki in suna da hikima shine neman zaman lafiya da kowa, saboda ba san abin da zai faru ba nan da wani lokaci mai zuwa.
Kayi taka kayi ta yaro Ahmadu Makarfi, ka zamo marucin dutse Ahmadu Makarfi. PDP taka ce yanzu Makarfi mun amince, ka ishe su gayya. Ahmadu Makarfi kai zaka gyara jam'iyyar mu PDP. PDP ba za ta faɗi ba.
Ahmadu Makarfi, ka taimaki al'ummar ka tun farko.
Sai Makarfi.
Wannan ta saka kake ta yin karko.
Ahmadu Makarfi.
Kai za mu bi, kai muke wa gangamko.
Sai Makarfi.
Kulli na miya yana zama kasko.
Ahmadu Makarfi.
Shi o'o ba za ya samu komai.
Ahmadu Makarfi kai zaka gyara jam'iyyar mu PDP.
Akwai ka.
PDP ba za ta faɗi zaɓe ba.
Ahmadu Makarfi, ai sai da gwani gwani yake suna. Kasaita dole ne a mai bauna. Dama samako ake yi wa gona. Halin ka ka taimaka wa rauna. Gaba a siyasa baka gada ba.
Idan akwai ka.
PDP ba za ta daina suna ba.
Idan akwai ka.
Ba za mu bi wanda bai da kowa ba.
Idan akwai ka.
Banza ba za ta kori wofi ba.
Idan akwai ka.
Ahmadu Kaka ba zan ki tsalle.
Eh, kayi taka kayi ta yaro Ahmadu Makarfi, ka zamo marucin dutse Ahmadu Makarfi. PDP taka ce yanzu Makarfi mun amince, ka ishe su gayya. Ahmadu Makarfi kai zaka gyara jam'iyyar mu PDP. PDP ba za ta faɗi zaɓe ba.
Masu gajeren lissafin siyasa da dama dai na ganin abin da ya faru a zaɓukan cike gurbi a Najeriya na cikin abubuwan da suka girgiza wasu, suka sa suke ta zame jiki don barin jam'iyyar sauya jam'iyyar. Musamman dai 'yan siyasa da ke ganin lissafin su irin na siyasa ne zai iya sa su koma kan kujera, ba magana ta ikon Allah ba. Sai dai kuma tuni gwamnan farko a wannan jamhuriya a jihar Kaduna da ya kwashe shekaru 8 kuma tsohon ɗan masarjan tarayyar Najeriya, kana tsohon shugaban riko na jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, Sanata Ahmad Muhammad Makarfin da yanzu shine magatakardan kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP, ya ce masu gajeren lissafi ko rashin lissafin ne kadai za su ɗaura ma'aunin siyasa akan abin da ya faru a zaɓukan cike gurbi. Yana mai gaya wa duniya cewa akwai sabon lissafin siyasar da ya kamata 'yan Najeriya su lura.
Zaɓukan da aka yi na maye gurbi 'yan kwanaki na jihar Kaduna. Dama a ina ne yawancin ake irin wannan zaɓe opposition ke ci? Sai kawai da yanayi na Ubangiji, ba za ka ce bai faruwa, amma ana gwada abubuwa a gani. Cikin abin da ya bayyana daga zaɓen nan, waɗanda suka kada ƙuri'a kashi 27 ne cikin 100.
Na ainihin wanda
Na ainihin wanda suka ma. 73 ba su yi ba. Yawancin 27 ɗin da suka kada suna neman wani abu ne a lokacin. Sun samu abin da za su samu. Masu ra'ayi ko da wani abu ko ba wani abu ba su fito ba, ba su ɗauke shi zaɓe na wanda za su ɓata ma kansu lokaci a yadda suke gani su fito ba.
Ai sai baka san ra'ayin kashi 73 nan ba.
Wanda ba su fito ba.
Wanda ba su fito ba. Kuma inda suna da wata buƙata na lokacin da ake yi da sun fito, amma ba su fito ba. So kaga ba za ka iya zuwa ka yi amfani da wannan ka ce wai ga yadda zaɓe zai kasance ba. Komai na iya faruwa. Tunda komai na iya faruwa, shi yasa kamar da na ce, abu mai ɗorewa shine kyautata ma ƙasa da mutane, tunda shi ne kawai za ka iya talla da shi. In ka koma cikin manya da suke koma a yanzu wanda aka zaba, sai ka duba da wasu ka zo da shi, suna nan suna ta bi, suna ba mutane kuɗi a ward, a local government, da Allah su bi su. Sai ka sayi wanda zai bi ka. To in ya bi ka, zai zo maka da masu zaɓen ne? Kuma da yawancin shugabannin nan fa an yi su ne ba su suka yi mutane ba. Wanda yin shi aka yi ba shi mutane ba, kaga bai da iko da waɗanda suka yi shi. Amma yin abu ne na propaganda, abu ya faru, abu ya faru, eh, gashi nan, amma kuma zai sa ka rasa tunanin meye yake ƙasa. Mai yawa ma ya tunzar mutane a ƙasa, kamar yin maganan da muka yi, mutane suka cin amana ne, rashin yarda da Allah ne, baka san abin da zai ke zukatansu ba. Sai zaɓe ya zo za su nuna nufi. To shi yasa wani abu ka san siyasan sai ka ringa auna shi, ka ringa hattara wajen yin shi ko kallon shi. Manta da zarge da zarge da ake, ni ba na yarda da zarge-zarge a ce kaza ne, a ce an bawa ne kaza, duk wannan zargi ne na yarfe ne na siyasa.
Ok, da ana siyan su ba?
A ba yadda ake magana ba. In ma za a sayi mutum, hala ni a yadda na ɗauka zaƙin baki ko alƙawura. To mai yiwuwa an maka alƙawari, amma ma baka san iyakacin mutanen da aka ma alƙawari. Duk wannan lokaci zai nuna. Saboda haka ni kamar da ce, eh, za ka ji zafi, amma ba abu ne wanda bai taɓa faruwa ba. Kuma abu ne wanda kamar da na ce, abu na hannun Allah, na hannun jama'a. Kada ka ɗauke shi a wani mai sauƙi a hannun irinmu. Mu da abin da za mu iya yi, amma na farko Allah Ubangiji, na biyu jama'a wanda suke da 'yancin su abin da suke so a lokacin da ya dace.
To amma sanata, wasu na ganin saboda masu mukamai da suka bar jam'iyya, yanzu za a ba wasu gurabe. Misali, za ga akwai shugaban jam'iyya a wata gunduma ko sakataren ta ya bar jam'iyya. Ya za ku da irin wannan gurabe na waɗanda suka riga suka bar jam'iyya?
In ka lura ai kamar shugabannin jam'iyya waɗanda suka bari, ko a ward ne ko a local government ne ko a jiha, duk inda mutum ya bari za ka ga masu kokawansu mai gurbin ga sunan da yawa. Kaga wannan ya nuna cewa ba wai wani abu ne da ba waɗanda za su iya aikin ko suke son aikin kamar waɗanda suka tafi, mai yiwuwa ma waɗanda suka fi waɗanda suka tafi wanda za su mai waɗannan gurabu ba. Saboda haka tafiyar mutum ɗaya, akwai mutum hala 10 ko 12 ma da suke son wannan mukamin kuma za su yi aikin. Kuma ana bin duk ƙa'idojin da tsarin mulki na jam'iyya ya shimfiɗa domin mai waɗannan gurabu.
Akwai masu fargabar cewa kamar inda kai kake faɗi, akwai yiwuwar an zo an yi zaɓen fidda gwani, kila waɗanda ba su ji daɗi ba, ko an zo an yi zaɓen shugabanni wasu ba su ji daɗi ba, abubuwa su ƙara rikicewa. Kana ji a jikinka cewa kila waɗanda suka gudu za su zo su dawo ko wani abu makamancin haka, kuma za a iya kula su?
Ina tabbatar maka ba masu ba, waɗanda ake yi da su an san iyakacin wanda suke magana da suke maganar lokaci ne, ai ba sani ba. Kuma haka ne na gaya maka, a yanzu fa kaga haka na faruwa ba mamaki, lokaci ne. Ai kamar Fulani ne, da rani da inda suke, da damuna da inda suke, season season ne. So an saba ganin wannan abu, sai lokacin ya zo wanda zai determine harkan zaɓe, shi ne za ka kalli mai ke faruwa da abin da ka gani. Ina lokacin kaga ana ta fita ne opposition ana koma ɓangare ɗaya, to wannan za ka iya lissafi da shi. Amma in kaga ba haka ba, za ka ce to lalle za a buga. To saboda haka wannan lokaci bai zo ba. Kuma in ya zo, ni bisa abin da na sani, za ka ga saɓanin abin da kake gani yanzu ne. Saboda ni ba zan kira sunaye ba, amma mutane na mana maganganu ai cewa suna zuwa, suna zuwa, suna zuwa. Shi Allah ya nuna mana lokaci.
Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, kamar inda na ce tun a farko, in an cire kai aka cire Sule Lamido, waɗanda dai suka zo duk da tare aka yi jam'iyyar da shi Sule Lamido, kai ka girme shi zama gwamna misali a wannan jam'iyya, amma dai da kai da shi ne tsaffin gwamnoni waɗanda za a tuna kai tsaye da wuri a arewa, waɗanda ba su je ko ina ba, ba su jaraba zuwa wani guri ba. Kuna cikin jam'iyyar PDP da yawa sun riga sun tafi. Saboda haka wasu na tunanin cewa ila ko kuma ba a kwankwasa muku ƙofa ba ne. An taɓa kawo maka kokon bara a ce kai ma ka ɗan motsa tun da ka makale guri guda?
Na farko, daɗewanka a duniya da harka, kowace irin harka ne, za ka saba da mutane daban-daban, masu addininsu daban-daban, ƙabilu daban-daban, siyasansu daban-daban. Ni zan magana a kaina ne tun da na san kaina. Ban siyasa ta gaba, ta ƙiyayya, aƙida ce. In ce maka ba ni da abokai wanda suke gwamnati ko sauran jam'iyyu ma da ba su gwamnati, ƙarya ne. An san su wasu da yawa, wasu sun so Kaduna ma suna ziyarata, amma sun riƙe ra'ayinsu, na riƙe nawa. In yanayi ya zo na maganan ƙasa, ba da shawara wanda ya shafi tsaro da lafiyar mutane, in ban bada ba, Allah ma zai tambaye ni. Amma an yi aiki da shi ko ba aiki da shi ba, wannan misali na fita. Amma kowa ya san ni akan ra'ayi, kowa ya san ni akan ra'ayi. Ra'ayina, ina jam'iyyar PDP, kuma fata na da abin da na sa gaba shine zan bar siyasa, in bar siyasa daga jam'iyyar da nake, in zama uba na kowa da kowa. Amma yanzu ina jam'iyyata, kuma abin da zan ci gaba da yi kenan. In ma ana shan min ta yi, ban sani ba, amma ni dai irin surutan da nake ji, an ce kaza, an ce kaza, ana girmama ni ƙwarai da gaske, ni ma ana girmama su, amma bai shafi ra'ayin kowa ba. Saboda haka direct an mun ta yi in koma wata jam'iyya, ba a mun ta yi ba, amma ina kyauta zaton dan an san ra'ayina ne, an san principles ɗina. Ya kamata in sa hannu a yi ƙoƙarin a warware abubuwa, kuma abubuwan ga su nan ƙara rikicewa suke yi. To amma kamar da na ce, muddin muka yi convention, muka zaɓi sababbin shugabanni, ni na imanin cewa mun ɗora PDP a hanya, direction na sake gina kanta. Kuma wannan sababbin shugabanni, iyakaci yanzu kawai a nazari a san irin waɗanda za a sa na kware, kuma nazarin da ake. Saboda ka gudunmawa irin mu ba wai mukami ne, wani mukami, to me za ka yi da mukami, ko ba haka ba? Ba haka wani abun ba za ka iya cewa ba, saboda wani abun zai zo ya fi karfinka. Kai kana da naka plan, kuma Allah ya yi wani abu. Amma wai ka musamman buri na wani abu, ba irin burin wani abu misali irin wani a zuciya.
Makarfi zaki na siyasa mai dubun nasara.
Sai Makarfi.
PDP bana za mu san nasara.
Ahmad Makarfi.
Domin zakaran siyasa ya cara.
Sai Makarfi.
Mai kaɓakin tuwo ya ɗau mara.
Ahmad Makarfi.
Da gidan da PDP ba
Ka yi taka, ka yi ta yaro Ahmad Makarfi. Ka zamo marucin dutse Ahmad Makarfi. PDP ta kace yanzu Makarfi mun amince. Ka ishe su gayya.
Ahmad Makarfi, ka tabbata ɗan halaliya ne kai.
Sai Makarfi.
Najeriya faɗi ake kai sai kai.
Ahmad Makarfi.
In dai maganar na gari ce ka kai.
Sai Makarfi.
Mai ƙaunar PDP na cewa ka kai.
Ahmad Makarfi.
Ba za mu ga yau bakin kumarci ba.
Ahmad Makarfi, kai zaka gyara jam'iyyar mu PDP.
Idan akwai ka.
PDP ba za ta faɗi zaɓe.
Shin mai sauraro, ko ka san duk da irin ɗawainiya da kai koman da tsohon gwamnan jihar Kaduna sau biyu, tsohon ɗan majalisar tarayyar Najeriya, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi ya yi wajen ganin an yi kai komo na kujerun wasu 'yan siyasa a jihar Kaduna, ta yadda aka samu 'yan majalisar tarayyar Najeriya har guda uku a karan farko cikin jam'iyyar PDP, da kuma 'yan majalisar wakilan tarayyar Najeriya da kujeru a jihar Kaduna, duk da haka akwai wasu 'yan jam'iyyar da sun bar jam'iyyar ba tare da sun sanar da Sanata Ahmad Muhammad Makarfin ba? Washin ina makomar siyasa da inda aka dosa a wannan ƙasa? Kuma ina magana da ake cewa tsohon shugaban ƙasa Jonathan da tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa Peter Obi na dogon dakon dafe tikitin taka takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a wannan ƙasa?
Yadda kake ji haka yana ke ji, amma ni ba a yi wani mitin da ni ya kai magana a kan kowannensu Ko ma kowane mutum akan maganan takara ba. Duk maganan da muke shine kan gyaran PDP, kuma gyara jam'iyya ita ce gaba akan burin kowa.
Wani irin hasashe kake wa siyasar Najeriya? Ina ganin a shekarar 2016 ko 17, lokacin jam'iyyar APC tana farko farkon ta zamanin marigayi Muhammadu Buhari, mun taɓa magana da kai a lokacin da ake irin wannan canje-canjen jam'iyyar da sauransu, da yadda wasu ke ta guduwa, ka ce akwai yiwuwar a ga wani fasalin siyasa. Wannan canje-canjen yana nuna maka cewa akwai yiwuwar ko dai narke wasu jam'iyyu ko bayyana wasu ko ƙarfin ko wani abu makamancin haka?
To, zaɓen convention na manyan jam'iyyu da tsaye da 'yan takara, musamman na shugaban ƙasa, su za su canza fasalin yanayin siyasan da za a yi ta zaɓuka masu zuwa. Ni ba duba nake ba, ban san yadda abin zai kasance ba, saboda ka kuma ban ga wanda ya san abin da zai kasance ba. Sai wannan lokaci ya zo sannan za mu iya karanta abin, mu hangi ga abin da zai iya yiwa. Abin da nake fi nan shine komai na iya faruwa, saboda muhimman abubuwan da za su yi shafin abin da zai faru ba su faru ba.
A nan cikin gida, kamar inda ne magana ɗazu, akwai wani a cikin wanda suka bar jam'iyyar nan da ya zo ya same ka ya ce yana shirin bari, yana neman shawara ko yana neman afuwar ka na kila kayi wahala a baya, yanzu ga dalilin shi zai bari?
A'a, ni dai wannan ma watanni ne, ba wai yanzu ba. Mun ji labari kaza kaza, ni da kaina na nemi wasu, suka nuna lambaran ba haka ba ne, ai kaza kaza, eh, an matsa musu ta kaza ta kaza, amma ba haka ba ne. Magana na da su kenan na ƙarshe. Amma wannan kamar da na faɗa wata 2, 3 haka da suka wuce, amma bacin nan ba wani wanda ya zo ko ya aiko ya ce mun zai bar jam'iyya. Yadda kuwa ya gani haka ne ma na gani.
To yanzu kamar mutanen ku wanda aka daɗe, akwai wanda mu a gidan rediyo mukan ce musu yan gani kashe ni. Akwai wanda tun da ka san shi, kamar inda kake a PDP nan, shi bai taɓa fita ba, ko ya riƙe mukami ko bai riƙe, shi ita yake yi, ko me za a yi. Akwai irin suna nan ba adadi a karkara da su da iyalinsu ita suke yi. Me za ka ce musu?
Ai shi ya sa ma na yadda da wannan firan, domin su san cewa mu muna nan, dama mu suka sani, kuma muna nan a jam'iyyar PDP, kuma za mu gyara jam'iyyar PDP yadda za ta ci gaba da zama ta mutane, ba ta wani babba ba, ko ni ba ta wace, ta mutane ce. So ko da ni ko ba ni, ko da wani babba ko ba babba, jam'iyya na nan a ƙasa ta fitar da shugabanci yadda ya dace daga ƙasa har sama. Abin da muke nema mu dawo da shi kenan ba a ƙasa baki ɗaya, ta hanyar kawo sabon shugabanci na ƙasa baki ɗaya. Wannan shine misali. Ai ba wai masu fita suna komawa gwamnati ne ba. Ba an zo ana sabon coalition, ai wannan, ai wannan da sauransu. Eh, mu ma opposition ne. Wasu abubuwan da coalition suke faɗa mun yadda da shi, ba wai mun yadda da shi ba, amma fasali ne. Kamar da ce mu musamman ne ban yadda a ɗauki abu kamar tsakanin wane da wane ba ne, ba personal ba ne, magana ne na aƙida ko bancin ra'ayi, yadda ake tafiyar da gwamnati ko yadda ake wasu abubuwa. Abun nan ba ma ba wai ba zan ƙi ka don kana wata jam'iyya ba, sai dai ƙi abin da kake yi. Kuma in na ƙi abin da kake yi, sai in kawo meye zan yi da ya fi abin da kake yi, in nuna ma mutane domin mutane su yarda da ni fiye da kai. Amma ba abu ne kawai na ko a mutu akan cewa a'a, ai a lambaran in kaman gaba da sauransu ba. Mu ni dai kam ba haka na ɗauki siyasa ba, kuma da muka tsaya PDP ba haka muka ɗauki siyasa ba, saboda inda aka samu ɗan bambanci kenan.
In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya.
Wasu na cewa ai kamar coalition ɗin ma ku take wa illa, saboda 'ya'yan jam'iyyar PDP take ta ɗiba, bayan kuma wasu 'yan PDP kuma suna koma APC, kamar zuwanta maimakon ta zama 'yar adawa, kamar ku take wa adawa.
Mun gaya musu ai hattara. Wasu suna yi da zuciya ɗaya ne, wasu kuma buri ne kawai. Inda aka samu rudanin kenan. Ba a haɗa an zama ɗaya ba, amma wasu wallahi suna yi da zuciya ɗaya ne, wasu kuma buri ne.
Kuma ana ta yadda aka kawo rudar da mutane, aka yi mixing abu kenan, ya zama da kuma shi kuma a ƙarshe abin da ake gudu shi ake faɗawa.
Kana jin cewa kila za a iya a raunata juna a zuwa a yi babu?
To, ni ban ga maganan PDP rauni ba, saboda dama mu dai abin da muka ɗauka shine za mu yi opposition ba abin da ya kama da faɗa tsakanin wane da wane, kuma abin da muke kenan, ko ba haka ba? Kuma in an tafi an tafi aka gyara PDP, ba mamaki waɗanda suka tafin ko ina ma suka tafin su dawo jam'iyyar PDP. Duk wannan abu ne mai iya faruwa. Shi yasa kamar da na faɗa ɗazu, hankalinmu ba yana kan 'yan abubuwan da ake ba ma jin daɗi yanzu ba ne, yana kan ya za mu gyara na shugabanci na ƙasa a convention, saboda ba ma san hankalinmu ya kauce daga wannan. Wannan shi ne zai ba da sabon direction na shugabanci a jam'iyyar PDP, yadda za ta iya tasowa ta kai yadda take da kuma tafi yadda take da nan da wasu shekaru masu zuwa.
Akwai wani sako da kake so ka gaya musamman kila ko dai masoyan jam'iyyar ko 'yan ƙasa ma wanda su za su zaɓe?
To, na farko abin da tuna san masu shi jam'iyyar nan tasu ce. An yi shugabannin ƙasa sun bar jam'iyyar nan sun ja mata baya bata mutu ba. To, wanda suka yi ƙasa da su dan sun fita ba za su kashe jam'iyyar ba. Bacin nan lokaci ne. Ni na san cewa da masu shirye-shirye na shigowa PDP. Na san kuma irin lokacin da za su shigo PDP. Saboda ka kada ɗauki abin da ke fara yanzu kamar abu ne na dindindin da ya faru. Abu ne wanda ya faru a yanzu, amma nan gaba kuma zai faru ne inda jam'iyyar PDP ne za ta amfana da abin da ke faruwa.
To a ƙarshe akwai wani sako kuma ko dai da ya shafi ƙasa, kila ana ta katin 'yan ƙasa, wasu na cewa kamar an bar jihar Kaduna a baya, ko kuma ma siyasar ko su waɗanda suka daure su suka zaman su a cikin majalisa ko waɗanda suke cikin jam'iyya da waɗannan ba mukami amma suna nan suna wahala, suna nan a cikin PDP ba su je ko ina ba. Kana da abin da zaka ce musu ko 'yan ƙasa akan katin zaɓe ko ma dai me akan?
To, katin zaɓe in aka yi amfani da shi da kyau abu ne mai kyau a ƙasa. In aka yi amfani da shi wajen a sai da 'yanci abu ne mai ma ƙasa illa. Saboda haka yana da kyau a yi rajista, amma a fi mai da hankali wajen neman mutane masu aƙida wanda za su yi amfani da katinsu wajen abin da zai amfani ƙasa, ba amfani da katinsu wajen sai da 'yancinsu da sauran 'yancin 'yan ƙasa, inda za a ci gaba da zama a halin da za a zo ana da na sani ba. Yana da kyau a je a yi rajista, amma ai ko a ƙasashen da suka ci gaba da yadda suke mobilization registration, ba haka kawai suke zuwa ido rufe kawai su ce suna mobilizing. Kaga America yadda suke redrawing ma map domin su samu galba, eh? Saboda haka shi registration yanci ne na kowa, an yadda, amma ya fi kyau kai mobilizing mutane su yi domin su amfani da shi wajen kawo sauyi mai kyau a kowane lokaci, ba wajen sai da yancinsu ba. Kar su kalle shi kamar meal ticket ne. Eh? Ai ina da katin, ni ma za a zo a bani kaza. Illan mobilization ba bayani kenan. Eh? Kai mobilization amma da fahimtarwa cewa wannan fa amfanin katin ba don ka sai da ƙuri'anka ba ne, domin kai amfani da shi wajen kaza da kaza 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 ne wanda zai amfani ƙasa, zai amfani wanda ya zaɓa. Abu biyun nan sai sun tafi tare, ba kawai zo kai rajista ba bayani akan me amfanin registration ɗin tukuna ba.
To a ƙarshe su wa'annan 'yan jam'iyyar ku wa'annan suna da majalisa ko a jiha ko a tarayya, kuma ba su ko gezo kamar inda ba ku gezo ba su gezo ba, suna nan a cikin jam'iyya ba su ba. Akwai wani albishir dan akwai wanda aka ce suna fargabar ko da suna zaunan wa'annan masu zuwa su dawo za su je su dawo da kuɗi, kila kuɗi ya ja su sun dawo kuma su zo kai da ka zauna ka kafe din sai mutum ya sha mamaki.
To ai wasu abin da suka fara ai ban mamaki, saboda ai na gargaɗi mutanen mu cewa kaza zai faru, kuma shine ya zo ya faru akan wasu. Tun farko ma ni na gaya musu, na ce to kun ce kaza kaza, amma ku rubuta ku gani, lokaci zai zo ga abin da zai faru. Kafin yanzu ma a baya wasu da aka ai ya faru, na ce to ga abin da na gaya muku.
Wasu 'yan cikin jam'iyya.
Kwarai da gaske.
Tun farko na faɗa na ce ku rubuta kun yi kaza, kun ce ra'ayinku ne, to amma ku rubuta kaza zai zo zai faru, kuma ya faru. Yanzu suke cewa kaga abin da kai ya ce, to amma ban ce ku yi hattara ba. Saboda haka duk wannan darasi ne. Ni dama ina faɗakarwa na hanga. Wani lokaci mutane ne ko suna cewa suna maka biyayya, sai ka ga cewa a so suna da ra'ayin kaza kamar kawai kana to, amma ko abu na faruwa suna ganin cewa abin da aka gaya musu nan ya zo ya faru. Na yi imanin wannan zai kawo canje-canje ga yadda suke kallon al'amura nan gaba.
PDP girgijar ruwa mai zagalmiji, da tsoho ko tsohuwa ga yaro da matashi, muna son ni'ima ta ya mutum za ya kilimishi, mu ɗauke ta saboda mu take so ta suturta.
PDP jam'iyyata, ban so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe ta.
Wakilta ta zuke tarin tsaransa da gaba, kan wancan jam'iyyar ba zan ɗau halaka ba, macuta ne so suke su samu su yi zamba, idan kai magana su ce su ne wa matalauta.
PDP jam'iyyata, ban so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe ta.
Gwamnan farko a jihar Kaduna a wannan jamhuriya da muke cikin da ya kwashe shekaru 8 a matsayin gwamna, kuma tsohon ɗan masarjan tarayyar Najeriya shekaru 8, kana tsohon shugaban riko na jam'iyyar PDP da lokacin da jam'iyyar PDP ta nemi ta jirkice aka bashi ya saita ta, kuma sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi kenan ke buga lissafin siyasa tare da daddale dalla-dallan dalilan barin jam'iyyar PDP da ake ganin wasu 'ya'yan jam'iyyar na yi, da kuma ɗauko tsarin tsatsefe tsantsar abubuwan da ka iya faruwa a siyasar Najeriya a cikin wannan tattaunawa ta musamman a wannan lokaci. Kuma a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen tabbatar da wannan shiri ya haɗu, da kuma kamfanin Bright Future Multimedia Limited ɗin da shirye shirin. Ni Isa Lawal na garin Ikara da na gabatar ne nake cewa sai kuma wani lokaci idan Allah ya kaddara saduwar mu a cikin wani shirin na musamman idan muna raye.
PDP farar uwa babbar rumfa, 'yan Najeriya ku tashi mu kama ta,